Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da kasancewa tare da ni. A yau a wannan bidiyon zan koya muku yadda ake samun kuɗi a WhatsApp, wato dabarun da ake amfani da su domin samun kuɗi ta manhajar WhatsApp da kuma hanyoyi wadda ake amfani da su a WhatsApp ɗin domin a ƙara samun customers, a tallata kaya, a kuma siyar a samu kuɗi a WhatsApp. Abu na farko da kake buƙata shine kana buƙatar business WhatsApp, wato ba zai yiwu a ce kana kasuwanci ba ko kuma kana rendering wani services amma a ce baka amfani da business WhatsApp. Daga sunan ma business WhatsApp za ku gane cewa an ƙirƙire shi ne shi musamman saboda 'yan kasuwa. To idan baka da manhajar business WhatsApp a wayarka, idan kana amfani da Android za ka je Play Store sai ka ɗauko manhajar business WhatsApp. Idan kuma kana amfani da iPhone ne, za ka je App Store sai ka yi downloading application ɗin business WhatsApp. Bayan ka yi downloading sai ka yi installing. Already ni da yake ina da shi a wayana, to za mu shiga kamar haka. Bayan ya buɗe maka, ka saka phone number ka, ka buɗe komai da komai, abu na farko da za ka fara yi shine za ka zo settings ɗin nan. Shi wannan settings ɗin nan ne ake shirya komai da komai, nan ne ake yin komai da komai akan abin da ya shafi kasuwanci da kuma abin da kake saidawa. Abu na farko shine za ka zo ka taɓa nan. Wato nan yana maganan business profile ɗinka ne, wato hoto. Yana da kyau idan za ka saka hoto, ka saka hoton abin da ya shafi abin da kake saidawa. In ba saidawa kake ba, misali ba business kake ba, kana rendering wani service ne, to sai ka saka rubutu ne ko hoto abin da ya shafi services ɗin da kake rendering. Sauƙaƙe ma za ka iya saka logo, wato yanda da mutum ya zo zai ga abin da kake yi. A'a, ga kaza nake saidawa, a'a, ga services ɗin da nake rendering, ni faci nake yi, a'a, ni ina gyara ne, duk sauran abubuwa mutum sai sa. To za ka danna nan kamar haka. Kun gani wannan hoton ne a kai, amma zan saka edit, sai in saka misali choose photo. Wato zan ɗauko hoton daga gallery ɗina. Misali zan saka hoton wannan jakan. Gashi nan na zaɓe ta. Duk wanda ya zo ya ga profile ɗina zai ga ina saida abin da ya shafi jakunkuna ne. Amma wanda ya fi cancanta shine kai logo. Wato logo zai baka damar ka saka different varieties na abin da kake saidawa. Misali in kana saida jaka, kana saida takalmi, kana saida abaya da sauran abubuwa, dukka za ka sa a logo ɗinka. Kaga amma in ka sa abu ɗaya, wani zai yi tunanin wannan abin da ka sa kawai kake saidawa. Bayan ka gama sai ka zo nan inda aka ce business information, wato suna. Kun ga a nan Zizi Collection sunan business ɗina da nake amfani da shi kenan. A nan wurin shi ma wannan name yana da matuƙar muhimmanci. Kar ka je ka saka sunan wani ne, a'a, sunan wani ɗan uwanka. Kar ka saka wani suna, ka saka sunan business ɗin da kake yi. Sunan business ɗinka ne, sunan services ɗin da kake rendering, sunan kamfanin ka ne, duk wani abu dai da yake da alaƙa da abin da ka san business ɗinka ne ko kuma services ɗin da kake rendering. Ya fi akan a je ka saka wani suna daban. Shi zai ba wa dama mutane daman cewa yes, wannan he is serious kuma ba ya zo ya cuce mu ba ne. Bayan nan sai kai haka ka saka. Sai ka zo ka shiga nan, wato categories. Nan categories ɗin yana magana akan abubuwan da kake siyarwa. Already ni ina saida abin da ya shafi kayan mata. Gashi nan kun ga na sa women's clothing. Misali in kana saida abin da ya shafi abinci ne, shopping ne, misali abin da ya shafi entertainment ne, beauty ne, education, makaranta kake da shi ko kai teacher ne, hotel kake da shi ko kai mai managing hotel ne, abin da ya shafi addini kake yi, malami ne kai, a kana tuƙi ne ko kuma kana abin da ya shafi transportation duka da sauran abubuwa, kana abin da ya shafi non-profit organizations, duka akwai. Sai ka zaɓi abin da kake yi. Already ni ina dealing da abin da ya shafi kayan mata, gashi nan shine a kai, zan bar shi a haka. Sannan sai mu zo nan abin da ya shafi business hours. Wato nan yana da matuƙar muhimmanci shi ma. Shin shago kake da shi? A'a, a gida ne kake business ɗinka? Ko Ko kuma ma baka da shago, baka da office, kawai dai kana nan ne, idan an neme ka za ka zo ka yi rendering services ɗin. To nan sai aka ce hours, wato ka faɗa shin kana buɗewa na wasu awanni ne, ko kuma kai always open ne kai, ko kuma by appointment. To bari mu ɗau misali open for selected hours ɗin nan. Misali ranar Monday, gashi nan mun saka open ko. Misali kana buɗe shago daga ƙarfe 9 na safe ka tashi ƙarfe 6 na yamma. Kun gani, sai ka sa. Misali ranar Talata, gashi nan kana buɗewa ƙarfe 7 na safe ka tashi ƙarfe 5 na yamma, sai ka sa. Misali ranar Laraba baka buɗewa, kun gan shi close. In kana buɗewa sai ka buɗe, in baka buɗewa gashi nan close. Misali ranar Alhamis kana buɗewa ƙarfe 9 kana tashi ƙarfe 6, gashi nan. Misali ranar Juma'a baka buɗewa, gashi nan. In kana buɗewa sai ka sa, shi ma gashi nan. Misali ranar Saturdays kana buɗewa ƙarfe 9 ne ka tashi ƙarfe 6, shi ma gashi nan. Misali ranar Sunday baka buɗewa, gashi nan close. Nan wurin yana da matuƙar muhimmanci. In ma ba shago bane, office ne, shi ma gashi nan ka sa. Misali in ma a gida kake ne, in ana neman aiki ne za a neme ka, sai ka saka daga lokacin da ka san kana tashi ƙila daga bacci da kuma lokacin da kake bacci. Duka irin waɗannan abubuwan shi zai ba wa mutane daman cewa okay, idan na zo rana kaza na nemi wane ba zan same shi ba. A'a, wane yana buɗe shagon shi daga ƙarfe kaza zuwa kaza, wane yana buɗe office daga ƙarfe kaza zuwa kaza. So yana da matuƙar muhimmanci, shi ma zai yi saving time na mutane. Sai ka danna save. Gashi nan. Sai ka zo ka shiga na ƙasa, wato business description. Wato nan za ka yi bayani irin abin da kake siyarwa. In ba services kake rendering, sai ka yi rubuta. To yanzu ni bari in rubuta: "We specialized in sales of different types of women's clothing." Gashi nan ko clothing, gashi nan na gama. So ka gani already yayi. Sai ka zo nan abin da ya shafi address. Misali address ɗinka number 15 Garki Garki Abuja. Kawai wannan dai na bada as example ne. Shi wannan location ɗin, yawwa, shi wannan map ɗin yana taimakawa wurin nuna location ɗin inda kake. Misali idan mutum zai zo wurinka daga inda bai sani ba ko daga wani wuri, to in ya duba map ɗinka zai ga kana ta area wurin kaza ne, cikin gari ne, a'a gefen gari ne, duk zai nuna ma mutum. Abin da ya sa kuka ga ya sa min haka, saboda ba address ɗin inda nake ba kenan. Da address ɗin inda nake ne, to da zai nuna actual location ɗin da nake da shi. Gashi nan. Bayan ka gama, sai ka zo nan product and services, wato product abubuwan da kake saidawa, services kuma irin services ɗin da kake rendering. Wato in ba abin da ya shafi abin da kake saidawa ba ne, sai ka shiga catalog kamar haka. Already da yake ni na saka hotuna da yawa, in zuwanka ne na farko duk ba zai nuna haka ba. Sai ka danna add new item, wato add photo and video. Nan idan zaka sa hoto ne ko video ne, idan ɗauka za ka yi, idan kuma za ka sa daga gallery. Yana da matuƙar muhimmanci kamar yadda na faɗa muku, in ɗauka za ka yi, ka ɗauki actual abin da kake so ka tallata yanda yake. Kar ka samu, shi zai baka damar ya nuna cewa kana da gaskiya, kana da amana, kuma ba za ka samu matsala da customers ba. Amma misali in ka ɗau abu sai ka ƙara mai girma ko ka sa mai filter ya ƙara kyau, sai mutum ya zo ya ga abin da ya gani a hoto daban, abin da ka saida mai daban, ka ga ba gaskiya a ciki kenan, gobe mutum ba zai dawo ba. Amma ni ina son ɗauka daga library ne, so zan yi haka. Misali wannan jakan nake so in sa, gashi zan yi haka, wato na sa sunan jakan. Misali zan sa classic.
Medium shoulder bag, shoulder bag, gashi nan. Price ɗinta, misali in a kasuwa ana saida ita 30,000 ne. To ni kuma misali sai in ce zan saida ta 28,000, gashi nan. Sai ka saka description, wato ya jakan take, me take da shi, menene bata da shi misali, ko kuma wasu kaloli ne take da su, wasu kaloli ne baka da su. Misali sai in sa it has small it has small, misali it has small pocket inside, wato tana da ƙaramin aljihu a ciki. Sai nan country of origin, wato kayan da kake siyarwa handmade ne, foreign ne, kai kake yi ko ba kai kake yi ba. Misali ba kai kake yi ba, daga wata ƙasa kake siyowa ka kawo. Misali a China ne kayan, China ne aka yi jakan, gashi nan. Ka gama, yanzu ka gama komai da komai, sai ka danna save. Gashi nan yana saving. Yawwa, za ka iya sa as much as possible. Sannan aka sa collection, misali idan wani sabon product ne ya fito, a'a sabon wani kamfani ne, collection ne aka yi shi, to nan ma za ka sa. Ni nan ban da buƙatar shi. Bayan ka gama da nan komai da komai, za ka iya sharing link ɗin. Misali ka gani, shin za ka tura ma wani ne? A'a, za ka sharing link ɗin a Facebook ne, Telegram ne da sauransu. Za ka iya kai sharing link ɗin misali. In kuma ba ka so, za ka bar shi. In a Facebook ne, sai ka danna Facebook, in Telegram ne sai ka danna da sauransu. In kuma ba ka da buƙata, shi kenan. Mun gama da nan, sai ka fita. Sai ka zo nan inda aka saka links website. Idan kana da website ɗin da kake amfani da shi wanda za a same ka a can, sai ka saka website ɗin. In baka da shi kuma, shi kenan, sai ka fita, ban buƙatar shi. Sai ka zo nan inda aka ce Instagram, wato ko za ka yi linking Instagram ɗinka da shi ne ko yaya. Ka gani, already ni na yi linking Facebook ɗina da Instagram ɗina to business WhatsApp ɗina. Wata kam in na yi posting abu a Facebook, mutum yana buƙata, direct zai biyo ni through WhatsApp ɗina ya neme ni ya min magana. In haka in a Instagram ne ma na yi posting abu, mutum zai iya biyo ni direct to WhatsApp ɗina daga can ya min magana. So yana da matuƙar muhimmanci in kana business ko kana rendering wani services, kai linking WhatsApp, kai linking wani business WhatsApp ɗinka da Instagram page ɗinka da kuma Facebook page ɗinka. To yanzu za mu fita a nan. Ga na Facebook ɗin, ga na Instagram ɗin. Sai aka ce other contact information. Gashi nan, za ka saka email address ɗinka a nan. Duka wannan abubuwan yana da matuƙar muhimmanci ka sa. Shi ne yake alamta cewa komai naka is transparent, wato baka da niyyar cutar mutane. Ga inda za a same ka a email ɗinka, ga inda za a same ka a Facebook, ga inda za a same ka a Instagram. Nan ma yana da matuƙar muhimmanci ka saka phone number ka. Bayan ka saka phone number ka, in ma kira ne za a iya maka direct call daga WhatsApp ɗin, za a iya kiran ka direct call. To bayan ka gama da nan wuraren, nan ka fita, sai ka zo nan inda aka ce wato tools ɗin nan. In ka zo tools ɗin nan, shi ma za ka danna shi kamar haka. Idan ka danna, bayan ya kawo ka nan, za ka zo organize your chat, wato inda aka ce labels ɗin nan, nan za mu fara shiga. Wato nan in kana da new customers ɗinka, za ka sa misali edit new customers, za ka yi saving. Misali in kana da new order, nan ma za ka saka. Yana taimaka maka wurin ganewa da kuma tantancewa. Misali ga sababbin customers ɗinka, a'a ga orders ɗin da aka sa sababbi, ga wanda kake bi kuɗi, ga wanda suka biya, ga wanda ba su biya ba, ga wanda orders su ta cika da kuma sauran abubuwa. So sai mutum ya fita kamar haka.
Bayan ka gama da label, sai ka fita, sai ka dawo greeting message. Wato shi greeting message ɗin nan yana da matuƙar muhimmanci, wato ka tarba customers ɗinka. Misali da mutum ya greeting message, idan mutum ya maka magana, za ka tura mai gaisuwa kafin ma ka ji me ya kawo shi. So already nawa yana buɗe ne, yanzu bari mu rufe sai mu sake buɗewa. Gashi nan ka buɗe. Recipients, wato wannan gaisuwan kowa ne kake so ka tura mawa, ko kuma akwai wasu da kake so, ko akwai wasu wanda baka so. Amma mafi a'ala ka sa everyone. Wato misali idan mutum sabo ne ya biyo ka ya maka magana, in ma ya san ka ko bai san ka ba, kaga ka tura mai gaisuwa. Hakan ma zai ɗan sanyaya ran mutum, wato cewa wannan ya san me yake kuma baka share shi ba. Sai ka zo gaisuwan, kana son ka sa naka ne, already akwai wanda WhatsApp suke badawa. Misali bari in goge wannan, wannan ne na saka. In muka goge haka, na yi haka, akwai wanda WhatsApp suke badawa, amma ni ina son, kana son ka saka naka, sai ka goge, sai ka sa misali welcome to Easy Collection. What did you want to buy from me?" Wato barka da zuwa Zizi Collection, me kake so ka siya daga wurina? Haka nake so. In ba shi kake so a matsayin gaisuwa da zaka ma mutane ba, zaka iya ka canza. Shikenan, ka gama da nan, sai mu koma baya. Sannan sai away message. Away message yana nuna cewa shin idan misali baka kusa, ka kashe datan ka ne, a'a kana aiki ne, idan mutum ya maka message dandanan za a yi responding cewa a'a, bana kusa, in na dawo zan neme ka, da dai sauran abubuwa. Already yana kunne, bari mu rufe. Haka zai nuna, sai ka buɗe haka. Nan schedule, wato ka saka ko da yaushe ne idan mutum ya maka magana baka kusa za a sa away message ɗin, ko kuma misali outside of business hours. Misali idan hours ɗin da kai muka yi amfani da su a baya, idan misali lokacin tashin ka ya wuce, mutum ya maka magana, za a sa a'a. Ko kuma misali akwai lokacin da kake so, sai ka shiga, sai ka sa date, sai ka fita. To amma nan nake so always send, to sai in yi baya. Sannan sai in ka fita, sai mu zo quick replies, wato ko ya zama da cewa da mutum ya maka magana za ka mai reply. Shortcut, kaga sun saka thanks kawai ko. Sannan message, "Thank you for shopping with me, can't wait to buy from me again." Wato ka ce ma mutum ka gode da ya siyayya a wurinka, kuma za ka so ka ji daɗi ya ƙara zuwa ya siyayya a gurinka. Kaga duka waɗannan dabaru ne na kasuwanci. Wato misali kaga dai mutum ya zo ya siya abu a wurinka, amma ka nuna ka gode, ka nuna ka ji daɗi. Don haka shi ma mutum zai ji daɗi, kuma gobe zai ce, "Kai, wancan ya min kirki da na je na siya kaya a wurin shi, don haka bari in koma wurin shi in siya." Amma misali kana kasuwanci, mutum ya siya abu a wurinka, kawai shi kenan ka tura mai kayan shi, ko kuma ya zo ya ansa, a'a ba godiya, ba wani magana mai daɗi, ya ya ga kaya kaza da kaza, ka bar shi. To shi ma mutum zai barka, zai ce wannan bai nuna damuwa ba da sauran abubuwa. So nan wurin yana da matuƙar muhimmanci shi ma ka nuna ka gode, ka ji daɗi da mutum ya siya abu a wurinka. Shi ne. Sai mu fita kamar haka. Bayan mutum ya fita a kamar haka, sai mutum ya zo ya danna update ɗin nan. Wato nan update ɗin shine wurin abin da ya shafi status. Status yana da matuƙar mahimmanci shi ma a abin da ya shafi kasuwanci da kuma services da mutum yake rendering. Wato wani daga irin status ɗin da kake sawa zai ga kayanka, zai zo ya siya. Misali idan mutum ya biyo ka ne daga Facebook ne, Instagram ne, TikTok ne, zai so ya biyo ka ya ga irin abubuwan da product da services. So.
Misali, yanzu kana so ka saka status na abin da kake siyarwa. Misali wannan jakan nake so in saka. Kun ga ai asalin hotonta ne na jakan, wato ita yadda jakan take, ba a yi mata ƙari ba, ba a mata ragi ba. Yanzu kamar wannan hoton, kaga ai bai ɗauku yanda ya kamata ba. To yanzu kwata-kwata wannan hoton ma bai kamata mutum ya sa a status ba. So na ɗauko ne saboda in ba da misali, saboda kaga bai nuna asalin yadda hannun jakan yake ba, kawai ɗan gefe ne, ga kuma hannun mutum ya fito, can gefen ma ya nuna mutum yana nan. So kaga wannan hoton kwata-kwata ba shi da jan hankali. So yana da kyau idan zaka sa hoton kaya a status ya zamana ka natsu sosai, ka mai hoto, kar hannu ya fito, a'a riga ya fito ko wani abu ya fito. Ya zamana cewa hoton da zaka natsu ka yi yana da ɗaukan hankali idan ɗauka za ka yi. Idan kuma ba ɗauka za ka yi ba, sawa za ka yi, to ka tabbatar da cewa ka saka hoton da ka san wannan kayan is available. Yanda in wani ya gani yana so, za ka ce mishi eh akwai, ga kuɗin kayan, ga size ɗin shi da komai da komai, kuma ya zamana cewa ka san komai game da wannan kayan wanda ka ɗora. Don haka irin waɗannan hotunan kwata-kwata bai kamata ma mutum ya ɗauka irin su ya yi posting ba. Bari mu fita. Misali kamar wannan takalmin, kaga shi ma kwata-kwata bai kamata a yi posting ba, saboda ga flash ɗin da aka yi amfani da shi da kyamaran ya nuna ga wani takalmi ya ɓullo. So yanzu kamar wannan hoton shi ma mutum bai kamata ya yi posting a status ba, saboda shi ma kwata-kwata baya da jan hankali. Don haka idan mutum za ka ɗauka, ka tabbatar da cewa ka ɗora shi ne a'a ɗan wani abu ne mai kyau, ko kuma ka shimfiɗa wani abu mai kyau, sannan kar flash ya fito da sauran abubuwa. Yanzu kamar wannan shi ma kaga ai flash ɗin ya fito, kuma hoton an yi shi ta juye da dai sauran abubuwa. So ka tabbatar da cewa hoton da za ka yi amfani da shi ba haka ba ne kwata-kwata. Kaga kamar wannan ma bai kamata a yi posting wannan ba, saboda ga kaya ga tarkace duka kwata-kwata ba shi da kyan gani. So ka tabbatar da cewa abin da kaga duk wanda ya ga wannan hoton ya san hoto ya yi kyau sosai, ya nuna asalin abin da ake so a tallata. So haka kai ma idan da wayanka za ka ɗauka, ka ɗauka yanda ka ɗauki asalin abin da kake so ka tallata, yanda zai ja hankalin mutane da kyau. Don haka yanzu nan akwai rubutu, watakan ka yi bayani akan wannan jakan. Yana da kyau ka yi rubutu wanda zai ja hankalin mutane, ya ɗau hankalinsu har su ji suna sha'awan wannan abin da ka yi posting kuma suna so su siya. Misali yanzu zan sa beautiful medium shoulder bag available. Idan da Hausa kake so ka yi, ka yi da Hausa. Shawaran da zan baka a nan shine ya danganta da su wa kake mu'amala, su wa kake kasuwanci da su. Idan waɗanda kake kasuwanci da su Hausawa ne, to mafi a'ala ka yi Hausa. Idan kuma misali suna jin Turanci, majority suna jin Turanci, sai kai Turanci, ko kuma kai biyu, kai na Turanci, kai na Hausa. Ka saka rubutu mai jan hankali. In ka gama sai ka danna nan, misali sai ka tura. Za ka iya sa as much as possible, amma ba kowane hoto ba ne yake jan hankali, ba kuma kowane hoto ba ne ake posting a social media, misali WhatsApp. Yana da kyau ka ɗauki hoton da yake da jan hankali kuma ka yi rubutu mai jan hankali. Wato yadda za ka jawo hankalin mutanen da za su gani har su ji suna sha'awa su siya. Bayan ka gama da nan, shi kenan, za mu iya cewa kusan ka gama komai. Wato shi dabaru ne ake amfani da shi domin tallata kayan a WhatsApp. Ba wai kawai da haka nan ba ne za ka zo ka samu kuɗi, a'a, dabaru. Misali in group ne kake da shi, kake so ka tallata kaya a cikin group ɗin, to ka tabbatar da cewa ka saka hoton da yake da jan hankali, ka saka rubutu mai jan hankali. Kuma wani shawara ɗaya shi ma, ka saka kuɗin kaya. Saka kuɗin kaya shi ma yana da matuƙar mahimmanci, saboda akwai mutumin da zai ga abu yana so, amma rashin saka kuɗin nashi Shi zai sa ma mutum ƙila ya manta bai maka magana a lokacin ba. Amma in ka saka kuɗin kaya, mutum ya ga eh, ya ji ya gani, zai iya dandanan zai maka magana, ina son guda kaza kaza. Amma ko da a group ne misali za ka yi posting abu, sai ka ga ka sa wai DM DM, wanda yake so ya maka direct message. Wallahi da yawa wasu abin da yake hana su siyan kaya kenan, saboda shi bai da lokacin da zai tsaya yana tambayan ka, a'a wannan jakan nawa ne, a'a kaza. Kawai ko da a group ne za ka yi posting, to ka sa ina sai da jaka ne, kuɗinta kaza ne, akwai ja, akwai baƙi, akwai fari, colours ɗin da suke da available kenan. Kuma ƙarama ce, a'a medium size ne, a'a babban size ne. Ko da kuwa group ne kake da shi, to shine zai baka damar dandanan ka ga kana selling kayanka fast. Baka ba kanka wahala ba, baka ba waɗanda suka gani suna so wahala ba. Bari mu shiga wannan group ɗin. Ina so yanzu in tallata kaya a wannan group ɗin misali. To sai in shiga nan, sai in ce photo misali, mu saka HD. Ina son in tallata, misali ina son in tallata wannan takalmin a cikin wannan group ɗin, sai in sa beautiful sneakers available. Yauwa, sannan shi ma akwai wani abu ɗaya, saka gari, garin da kake shi ma yana da matuƙar muhimmanci idan za ka yi posting tallan kaya a group ɗin da kake so ka siyar. Shi zai baka damar misali mutum in ya gani, a'a wannan a Kano yake ba zan iya ba, a'a yana Zaria zan iya, yana Abuja zan iya da sauransu. Available in misali in black and maroon color. Ko sai in sa sizes, watakan size ɗin da akwai, ƙila from 38 to 42 ne, kaga na sa, sai in sa price ɗin takalmin in ce 20,000. Ka gani na yi full bayani akan wannan takalmin da nake son in siyar, watakan na saka akwai baƙi, akwai maroon, akwai size 38 to 42, sannan kuɗin shi 20,000 ne. Kaga wannan duk wani serious buyer idan ya gani, in har da gaske mutum yana so ya siya ne, to mutum da ya gani zai ce wannan abin da nake buƙata ne, a'a wannan ba abin da nake buƙata ba ne. Mutum ba zai ba kanshi wahala ba, kai ma ba zai baka wahala ba. Hakan yana matuƙar taimakawa, kuma shi ma dabaru ne na samun kuɗi a WhatsApp cikin ƙanƙanin lokaci. Shikenan. Sannan baya ga haka kuma, shi a business WhatsApp yana da kyau ya zamana cewa da lokaci bayan lokaci kana update catalog ɗinka. Misali in wannan abun ka siyar, to sai ka goge ka saka wanda aka kawo sababbi. In ka sai da wannan ka cire ka gwada kawo wannan sababbi. So shi ne zai baka daman ka ga dandanan kana sai da abubuwa cikin ƙanƙanin lokaci, kuma in Allah ya yarda kana haɗa kuɗaɗenka yadda ya kamata, baka ba kanka wahala ba, baka ba wasu wahala ba. Wato waɗannan su ne dabaru da kuma hanyoyin da ake bi domin samun kuɗaɗe a WhatsApp cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da an sha wahala ba, ba tare da kuma an ba ma kai wahala ba. Wato ba wai da ka zo rana ɗaya ba ne za ka yi making, a'a, shi kasuwanci ɗan haƙuri ne, kuma komai da komai a hankali ake farawa. Wato da kaɗan da kaɗan da kaɗan za ka ga ka kai inda baka ma yi tsammanin za ka kai ba. Assalamu alaikum warahmatullah.